Kowa ya yau zaki ba ni ya zaga ba. Ya zunguro tsula yana can yana kunci.
She gyatumarka ce take kama da macen biranya, shi ya sa ka.
Kai jama'a, yanzu kai bawan Allah ka fito ka kafa hoton mahaifiyar wani, ka zo kana ƙare mata zagi. To ni abin da nake so in tambaye ka yanzu, ita kake zagi ko Rara kake zagi ko kuma Allahn da ya yi ta haka shi kake gaya ma wannan maganar? Wanne daga ciki? Saboda na san cewa lokacin da aka haife ta ba shawara ta yi da Allah ba ga yanda take so ta dawo, kuma ba shawara ta yi da Allah ba ita ga yanda take so. Allah ne ya ga dama ya yi ta a haka kamar yanda ya yi ka a yanda kake a yanzu. In Allah ya ga dama ka yayo ka mai kyau, in Allah ya ga dama yayo ka mai muni, in Allah, amma kuma abin da ka manta guda ɗaya, duka a wajen Allah ɗaya muke, ɗaya muke, babu wani bambanci sai wanda ya fi shi tsoron Allah. Yanzu kai kaga abin da kai, wallahi jahilci ne, baka san me kake yi ba. Akan siyasa zaka fito ka kafa hoton mahaifiyar wani kana zagi, kuma saura wani ya kalla bidiyon nan ya ɗauka wai ko na yi ne don Rara ko don wani abu. In wallahi kawai magana ake yi ta mahaifiya, uwa ba abun wasa bace ba. Ka san meye uwa kuwa? Kai baka da mahaifiya ne? Kana da mahaifiya kamar yanda kuma kamar yadda kake kallon darajar mahaifiyarka haka yake kallon darajar mahaifiyarsa. Kuma koyaya take, na rantse da girman Allah, wallahi tallahi idan har ta fi ka tsoron Allah, to ta idan har ta fi tsoron Allah a kanka, to wallahi ta fi ka sau dubu a wajen Allah mahalicci. Kai din me? Allahn da yi ka fa shi ya yi ta. Zaka fito kana cewa mutum mutum kuma mace kuma uwa, ka zo kana ce mata wai tana kama da biranya. Ka samu matsala ne? To faɗan da wa kake yi, da Allahn da ya yi ta ko kuma da Rara ko kuma da ita, da wanda da wacce kake a ciki? Ni da ka ganin nan bana shiga harkar siyasa. Ni da ka gani babu ruwana da siyasa da ka gani nan, amma in gaskiya ta zo dole ne za a faɗe ta komai ɗacinta. Duk abin da za ku yi a tsakaninku ba harkar siyasa wace ba, tunda kun zaɓi ka fito ka ci wa ɗan uwanka mutunci, su kuma suna can wanda kuke faɗa a kansu suna shi ba sa wani tashin hankali. Abinda ba kwa ganewa kenan har yanzu. Ka yanzu ka zo kana kafa hoton shi kana zagin shi saboda shi ɓangaren shi daban, kai ma ɓangaren ka daban. Ina akan haka ne ba ku yi zaman lafiya ba, ba za ku yi mutunci ba, za ku yi komai ba, kawai sai dai cin mutuncin juna shi kuka zaɓa saboda kawai siyasa. To wannan ita uwa ce. Shawarar da zan baka, kar ka sake kafa hoton mahaifiyar wani kana zagi, saboda in aka ma mahaifiyarka ba za ka ji daɗi ba. Akan wani dalili? Ita me ya kai ta, me ya haɗa ta da wata siyasa? Tana can a zaune lafiya lau, baiwar Allah. Kawai ka zo ka kafa hotonta kana zagin halittarta, halittar da Allah Ubangiji ya halitte ta da shi. Kai ka kai gaskiya magana ta domin Allah, wannan bidiyon ya ɓata min rai wallahi. Wallahi bidiyon nan ya ɓata min rai, musamman ma yanda yake zagin wannan baiwar Allah da bata ji ba bata gani ba. Ha'a, Allah ya yi baiwar Allah yanda ya ga dama, ka zo kana kushe halittarta, ka zagi nan, ka zagi nan, ka zagi nan, ka zagi nan. Mutum kake ce ma wai yana kama da biri, ka yi hauka ne? Gaskiyar magana zan baka shawara, yanda baka so a kafa hoton mahaifiyarka a zage ta, to kar ka kafa ta wani. Kuma da kake maganar ita mummuna ce, ta yi kama da biri, lokacin da matarka ta samu ciki, to ka je ka ce kai baka son mummunan ɗa, ka ce kyakkyawa kake so. Ka ga yanda kake so Allah zai baka, ko kuma yanda Allah ya ga dama zai baka. Kuma bari ka jin gaya maka, a yanda kake zagin halittar wasu, to sai kaga Allah ya jarabce ka da abin da wallahi tallahi ba za ka taɓa iya ɗauka ba. Ka kiyaye Allah wallahi, ka kiyaye Allah. Allah ba abun wasa ba ne ba wallahi. Wallahi tallahi sai kai Allah ya baka ɗa mai kama da birin, kaga mu ga ya za ka yi. In Allah ya ga dama shi Allah sai ya baka, kuma a ga yaya za ka yi. In kana da halin ka sanja sai ka sanja mu gani. Saboda haka ka bi duniya a sannu, ka bi duniya a hankali wallahi. Wallahi ka bi duniya a hankali. Ka daina fitowa kana zagin halittar wani, domin ko wallahi wallahi Allah ba abun wasan ka ba ne ba.
Haka kawai ka ɗauko mahaifiyar mutum ka kafa hotonta kai ta ƙare mata zagi saboda kun samu matsala. Ba ku da hankali, baka da tunani, baka da ilimi ne. Halittar Allah zaka fito kana zagi kamar shawara. Gaskiya ka ji tsoron Allah, ka daina irin wannan abin wallahi. Kar ka sake ɗaukan hoton mahaifiyar wani kana zagi irin haka, bawan Allah, saboda wallahi tallahi, wallahi tallahi, duk wanda yake kushe halittar Allah ko wallahi wallahi Allah yana iya saka wa mutum. Zaka ga wallahi tallahi ba za ka ƙare lafiya ba. Halittar Allah